علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أنواع الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a nan masallacin Abu Huraira radiyallahu an. Yau maraicen Litinin 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya daidai da 5 ga watan Jun na shekara ta 2017. Muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, surar da ta ba da kanun labarai dangane da tarihin annabawa da dama. Mun ɗauko kisar Annabi Dawuda da Sulaiman da hukuncin da suka yi, sai lokaci ya mana halinsa. Don haka za mu sake karanta daga aya ta 78 zuwa abin da Allah ya ba da iko. Wa Dawuda wa Sulaiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير، وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم، فهل أنتم شاكرون؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها، وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك، وكنا لهم حافظين.
Wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil harth. Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaiman, ay wadhkur Dawuda wa Sulaiman, ko kuma walaqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa Dawuda wa Sulaiman atainahuma rushdahuma min qablu idh yahkumani fil harthi. Amma kun ga wato takadiri na farko ya fi dacewa a nan. Saboda me? Saboda nan idan mun ce kilahuma atahu Allahu rushdan, kamar mun ce kilahuma qad asaba as-sawab, bal asaba Sulaiman as-sawab wa akhta'ahu Dawud, wa likullin minhuma ajru al-ijtihad wa li Sulaimana ajru al-ijtihad ma ajri as-sawab. Da Dawud da Sulaiman kowane su hukunci yayi. Shi kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hakama al-hakimu fa asaba falahu ajran Wa idza hakama al-hakim fa akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mai hukunci ya hukunci wanda ya cancanci yin hukuncin, alƙalin da aka ajiye shi don ya yanke hukunci, ko shugaba wanda aka naɗa shi wanda wurinsa ake kai husuma, ko mai gida wanda a gidansa shine jagora, ko shugaban wata ma'aikata ko wani wuri ko makamancin wannan, idan bisa ga cancanta ne ya yi hukunci kuma ya yi daidai, lada biyu Allah zai bashi, ga ladar ijtihadi ga ladar samun sawaba. Idan kuma ya kuskure, Allah zai yafi kuskurensa sannan ya bashi ladar ijtihadinsa. Me yasa na ce idan bisa cancanta? Saboda hadisin alqudatu arba'a. Kun san hadisin, alƙalai guda huɗu ne. Manzo Allah ya ce uku 'yan wuta ne, guda ɗan aljanna. Duk wanda ya hukunci a duniya, kowane irin hukunci ne, yana cikin ɗaya daga cikin wa'annan guda hudun da aka ambata. Ko dai ya zamo yana da ilimi na yin hukuncin, sannan ya yi hukunci bisa ga ilimin, wannan ɗan aljanna ne. Ko ya zan yana da ilimin amma ya yi hukunci ba bisa ga ilimin ba, bisa ga son zuciya, wannan ɗan wuta ne. Ko ya zan ba ya da ilimin gaba ɗaya, idan ya hukunci kowane iri ne, to wannan ɗan wuta ne. Alqudatu thalatha ne, ba arba'a ba kenan, thalatha, alqudatu thalatha. To me yasa baka gyara min da wuri ba?
Na zo ko akwai wata riwaya huɗu.
Ko ka aza ko wani ƙari? To babu shi, haka ne yadda ka sani. Al'ilmu ma tawata'at alaihi al-alsun. Wani ya zo Imamu Zuhri, Imamu Zuhri ya ce to sai ka dan ba mu falala mu samu hadisai. Sai ta koro hadisai, ta kora, sai da ya ƙare, sai Zuhri ya ce ka kyautata, Allah ya saka ma da alkhairi. Ya ce la, ni na ga duk abin da ka sani ne na baka. Sai ce af, ai ilimi wanda aka sani shine ilimi, wanda ba a sani ba ai ba ilimi ba ne. Saboda haka ka ƙara mini ilimi bisa ga ilimi na idan har ka sanar da ni abin da daman na san shi. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth, lokacin da suke hukunci dangane da amfanin gona ko kuma noma ko gonar ita kanta, wadda muka baku labarin wani ya sako dabbobinsa sun zo sun yi kalaci a cikinta da daddare. Sai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya yanke hukunci a ƙwace dabbobinsa a bawa mai gona. Kun ga a nan yayi favorin manomi, bai taimaki makiyayi ba. Sai Annabi Suleiman ɗansa ya ce ai kuwa ina ga akwai wani hukuncin da da an yi shi ya fi taimaka musu gaba ɗaya. Bai ce masa kayi kuskure ba. Haka idan mutum yana gaba da kai, ko da kuskuren ya yi, ka samu polite way, ka samu hanya ta siyasa ta faɗa mashi ya yi kure. Amma in ka zabo da kai cikinsa, to ana iya samun matsala. Allah ce iz nafashat fihi ghanamul qaum, lokacin da dabbobin wa'annan mutanen suka yi kiwo da daddare. Muka ce nafashat ra'at bil layl wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ya ce muna halarce ga hukuncin da suke yi. Fa fahamnaha Sulaiman, sai muka ba da fahimtar qadiyyan ga Sulaiman, wanda ya nuna kenan Allah ya nemi masa shaida da cewa yana da basira, yana da hikima wajen yanke hukunci. Muka ce wannan yana cikin manya-manyan sharuɗan alƙali. Ba kawai ana la'akari da alƙali mai ilimi ba ne, a'a, mai basira, mai idan yana yi wa a san mai sur'atul badiha, saboda mutane zalunci ya yawa a cikinsu. Duk wanda ya zo gaban hukuma so yake shi a bashi gaskiya. To shi yasa alƙalai suna ganin cases iri-iri. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, a cikin littafinsa Where I Stand ya yi fasali musamman akan alƙalancin da ya yi. Ya ba da experience mai yawa na alƙalancin da yi, har ya kawo case ɗin wani da ya ɗauki dukiya ya ba wani, ya zo ya mutu, wancan ya ce tasa ce. Sai aka dawo aka yi jayayya, sai suka je suka yi siddabaru. In aka zo gurin kabarin wannan mutum da ya mutu, sai ce ai dukiya ta wani ce. Aka zo kotu, shi kuma Malam Abubakar Gumi ya san ba zai yi mutum yana kabari ya rinka ba da irin labari. Ya dubi karai ne gane gaske, sai ce mutum wurin kabarin. Suka te, sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya jaye ayatul kursi gaba ɗaya, sai ce a sake kiran sa mu jiya. Sai aka kira, ya ji shiru. Aka sake kira, ya ji shiru. Aka sake kira, ya ji shiru. Ce munafikin Allah, ka kawo dukiyar mutane. Alƙalai suna gari abubuwa da yawa. A cikin littafi na Abokin Fira na biyu, Na kawo labarin wani alkali Ibnu Abi Laila da wani kes da ya gani mai tsananin ban mamaki. Mata ne suka zo wurinsa guda biyu suna husuma. Sai ya ce wacce ce za ta fara magana a cikin? Sai babbar ta ce makarama to ki magana. Karama ta ce Allah ya taimaki alkali, wannan gwaggona ce, yar uwar babana ce, kuma ta riƙe ni tun ina karama, ta aurar da ni ga mutum mai daraja mai arziki. Bayan shekara 3 ina tare da mijina, ita kuma yatta ta girma, sai ta yi sha'awar ta auren masa ita. Sai ta sa masa sharaɗin za ta auren masa ita. Bayan ta yi mata ado, ta yi mata kwalliya, ta ba shi shawa, ya ce yana so. Sai ta ce sai ka sa al'amarin ɗiyata a hannuna, ma'ana sai ka bani iko akan yagiyar aurenka da wance. Sai ya ce ya amince. Haka sai ta ce mani ki shiga ta kaba domin na sake ki saki uku da izinin mijinki. Ta ce Allah ya taimaki alƙali, ta raba ni da mijina. Na zo ina zawarci. Ana nan wata rana mai gidanta ya yi tafiya ya dawo, ni kuma na ci ado, na yi kwalliya, na huta, jikina yana ƙyalƙyali. Sai ya gani, sai na bashi shawa, sai na sa shi kwana. Na ce ina yi aurenka amma sai ka sa lamarin gwaggota a hannuna. Ya ce na baki dama. Ta ce gwaggo ki je zuwa ta kaba domin na sake ki saki uku da izinin mijina. Ta ce sai na zo na auri mijin nan nata, muna tare da shi, gashi mutum mai arziki mai dukiya. Ita kuma ta koma gidan ɗanta ta tare, tana can gidan ɗiyarta tare da surukinta. Sai Allah ya masa cikawa. To bayan ya rasu sai suka zo gaisuwa da ita da ɗiyarta da mijin ɗiyarta. Ta ce ko da muka kalli juna ni da shi sai tsohuwar soyayya ta motsa. Sai na sa shi kwana. Na ce zan dawo da aurenka amma sai ka sa auren 'yar uwata a hannuna. Ya ce na maki izini. Ta ce wanci ki je zuwa ta kaba domin na sake ki saki uku. To shine sai gwaggon ta yi ta ce Allah ya taimaki alkali. To yanzu kaga ta amshe min miji, ta amshe maɗiyata miji, sannan kuma gadin miji na nace ta bani kuma ta ce ta adda shi. Sai ce to cikin kuwa ce ta yi masa wanka? Ta ce ita ce, amma ƙwace mini shi ta yi. Ya ce to ya za a yi wannan lamari kuma? Idan alkali ya zamo mai basira to zai iya magance matsalar masu husuma. Amma idan baya da sur'atul badiha, hankalinsa bai saurin kawo abu, zai samu matsala. Kamar da muka muku bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin shari'ar mata biyu da Annabi Sulaiman. Wani alkali ya yi irin wannan, an zo masa da ƙara ta bashi. Shi wanda ya ci bashi sai ya yi musu. Ko da ya kalli idonsu, akwai ilimin psychology, in ka kalli idon mutum mara gaskiya kana gane. Na yi wani course a Lagos wajejen 2003 kan wannan issue na abin nan psychology, human psychology, domin iri-iri ne, psychology kala-kala ne. To sai ya kalli mara gaskiya sai gane mara gaskiya ne. To ya za a yi ya kama shi a hannu? Sai ce ma wannan, ina ne ya baka, ina ne ka bashi kuɗi? Sai ce Allah ya taimake ka, wuri kaza ne gindin wata bishiya. Sai ce ka je ka ce bishiyar ina kiranta. Sai kuma wani sai kalli alƙali ce ka je ne ce ka ce yana kiranta. Sai ya tafi. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubuce yana ta sauraron shari'u. Sai can sai ya ce kai ya kai yanzu bai dawo ba. Sai ce Allah ya taimake ka, wurin nan yana da nisa. Sai ce to babu komai. Sai da ya ce Allah ya taimaki alƙali na sanar da ita. Sai ce ai ta zo kafin ka taho. Ya ce ku kama shi ku daure, ya kawo kuɗin mutane. Ya san wurin na da nisa amma bai san bashi ba. Sai amfani da basirarsa. To in za a naɗa alƙali ba ana so kawai mai ilimi ba ne, ana son wanda Allah ta'ala ya bashi mauhiba, ya bashi baiwa. Allah ta'ala ce wa kullan atina hukman wa ilma. Duk da yake Sulaimanu ne yayi daidai a wannan hukunci, to kar ku raina Dawud, shi ma mun bashi annabta, mun bashi ilimi. Amma komai matsayinka a wani hukunci kana iya yin kuskure.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd. Wasakharna ma'a Dawud aljibal. Allah cikin muka sai muka sawwake muka hore ma duwatsu yusabbihna suna tasbihi ma'a Dawud. Duk lokacin da Annabi Dawud yake cewa subhanallahi wa bihamdihi, duk duwatsu su rinka subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, sai duwatsun gari gaba ɗaya suna subhanallahi alazim, yana tasbihi suna tasbihi. Wa tayra, kuma muka hore masa tsuntsaye su ma suna tasbihi tare da shi. Kun ga kenan ba tasbihin duwatsun ne mu'jiza ba, damun duwatsu suna tasbihi. Ba tasbihin tsuntsayen ne mu'jiza ba, damun suna yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Menene mu'jiza a nan? Su kwaikwayon Dawud suna yi, yana yi suna amsawa. Wa kunna fa'ilin. Allah ce mun kasance masu mai sauƙi ne wannan lamarin garin, ba wani aiki ne ba. Wa allamnahu san'ata labusin lakum, muka sanar da Annabi Dawud sana'ar labus, wato silke, tufan da ake sa wurin yaƙi. Allah tabaraka ta'ala ya ambaci nau'in tufafi a suratu al-Isra, a suratu Nahl kai, ya ce wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah ya hore muku tufafi masu kare ku daga zafi da wasu tufafi masu kare ku daga sanyi. Inda akwai tufan da zai hana jin zafi, dole akwai tufan da zai hana jin sanyi. Sai ce wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma tufafin da ke hana wato a kashe ku a wurin yaƙi, shine garkuwa ko kuma sulke wadda ake ɗaurawa, wadda ake sawa. Riga ce gabaki ɗinta, in ka sa ta ba abin da ke fitowa sai ƙwayar idanunka, sai kuma hancinka wurin shaidawa. Saboda ka duk inda aka harbo sai dai ka cire kawai, za ta laƙe domin ƙarfe ne. Rashin sa'a guda ne a ce an harbo ga idonka, wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. To wannan kan kun ga matsala ta riga ta faru kenan. To Annabi Dawud shine mutum na farko da Allah ya fara ba wannan kimiyya ko kuma fasaha ta kera wato ainihin a sulke na yaƙi. Lituhsinakum min ba'sikum, domin ta baku garkuwa a wurin yaƙin ku. Fa hal antum shakirun, shin mutane kuna godiya ga Allah da samar da wannan fasaha da aka yi wadda har koyaushe kuna cin moriyarta? Wali Sulaiman ar-riha asifatan, Allah ya ce kun mun hore iska ga Sulaiman. Kenan kowane annabi da irin tashi mu'jiza da ake bashi. Shi Annabi Sulaiman sai aka bashi iska, kamar da Allah ya faɗa wata ayar, tajribi amrihi rukha'an haythu asab, duk inda yake so tana tafiya da umarninsa. Don haka in ya umarci iska ta kwashe su, kamar masallacin nan namu gaba ɗaya, sai iska kwashe mu gaba ɗaya, sai ya ce Makka, sai mu sauka Makka, sai mu umra, sai ya koma umarni iska ta kwashe mu, sai ce Madina, sai mu je Madina, sai ya umarci iska sai ta kwashe mu. Tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha, back to ƙasar Sham inda an ka tashi. A wacce aya ana maganar tafiya, a wannan aya ana maganar dawowa. Da haka duk inda zai je zuwa da dawowa iska yake tafiya da shi. Meye tsawon tafiyar? Guduha shahrun wa rawahuha shahrun. Da safe za ta yi tafiyar wata ɗaya, da yammaci kuma za ta yi tafiyar wata ɗaya. Don haka idan ta yi awa 12 tana tafiya, ta yi tafiyar wata 2 ta masu tafiya da raƙumma ko dawakai masu gudu iya ƙoƙarinsu. Wannan mu'jiza roƙonta ne Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yi. Qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ce fasakharna lahu ar-rih tajri bi amrihi rukha'an haythu asab, ay haythu arad. Asaba bi ma'ana arada. Wasu bayan Allah guda biyu sun je gidan Asma'i suna neman labarin, suna neman fassaran kalman asaba. Da fitowansa sai ce mallazi asabtuma, yani mallazi aradtuma, sai suka ce hadha allazi asabna. Wannan magana da kai ta muke nema, don haka sai suka juya suka tafi su, sun samu amsa. A da tafiya ake wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata shida, shekara guda don a gane fassarar kalma guda wadda a cikin Alkur'ani an kasa gane me take nufi. To duk su ne aka rubuta mana yanzu muke ci bagas gara ɓasa. Ka zo kawai masallaci ga azumi kai zaune ai ta karanta maka, mu kuma kan buɗe littafi mu karanta. Asma'i ya taɓa tafiya akan wata kalma guda sai da kishi ya tashi kashe shi. Sai gashi a wurin ƙaramar yarinya ya shekara 6 Tana ɗiban ruwa a wurin ta ya samu ansar bayaninsa, inda larabci bai gurɓata ba kenan. Mun taɓa ba ku wannan labari wata shekara. Yarinya da ta mai da shi yaro, ga ta shekara 6, amma ya ce qatalaki Allahu ma afsahaki. Ita ce aw misli yu'addu fasihan wallahu azza wa jalla yajma'u fi ayatin wahidatin bayna amrayni wa nahyayni wa hikayataini wa bisharataini. Yace qatalaki Allahu ma hadhihi al-aya, sai kuma shi ne almajirin tana koya masa. Allah ya ce tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Idan ya je duk inda ya je, iska za ta dawo da shi zuwa ga ƙasan nan da muka yi albarka a cikinta. Wace ƙasa ce kenan? Sham. Wa kunna bi kulli shay'in alimin. Allah ya ce mu masu cikakken sani ne da kowane irin abu. Don haka cikin ilimin Ubangiji ne Allah ya bashi iskan da take tafiya da shi ta kai shi garin da yake so, ta dawo da shi kuma zuwa garinsa na haifuwa. To wannan mu'jiza kamar yadda muka gani, ya roƙi a bashi abin da kowa ba za a ba ba a bayansa. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, an bashi wannan ko ba bashi ba? Eh to muna iya cewa an bashi, kuma muna iya cewa ba a bashi ba. An bashi domin ko ba komai an yi mi'raji da shi, kuma tafiyar mi'raji ta sha malin wannan ta Annabi Suleiman. Kuma shi idan Annabi Suleiman a ƙasa yake yawo, shi sama ya tafi. Kuma saman bai tsaya sama ta farko ba ko ta biyu ko ta uku, sai da ya kai sama ta bakwai. A nan ɗin ma bai tsaya ba, sai da ya kai Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'wa. Sai da ya tsallaka ya kai inda duk wani halitta bai taɓa kai ba. Sai da ya kai ma yana jin muryar Ubangiji, Allah yana magana da shi yana jinsa. Sai da ya kai mafada inda al'arshin Ubangiji, ya ce haske ne kawai ya hana in gan shi, kamar yadda Abu Dharr al-Ghifari ya faɗa a cikin Sahih Muslim. To kuma muna iya cewa an bashi domin an ba al'ummarsa, kuma duk abin da aka ba al'ummarsa na karama to ai shine aka ba. Don haka yadda Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam in ya tashi zuwa Kano zai tafi cikin rabin wuni, haka mu ma a yau al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun tashi zuwa Kano daga Sokoto za mu buga mota mu kwanta, mai tukawa ya tuka, muna shan AC, muna bacci, muna huta ko muna karatun Qur'ani. Kankace rana ta kai tsakiya, already muna Kano. A hali yanzu ma in an yi sammako 11 ana cikin Kano. Maiduguri ce za a ce an tashi da azumin Sokoto an sha ruwa Maiduguri. Kai an wuce wannan yanzu. Wannan iska mai tafiya kan ƙasa kenan. Iska mai wannan tafiyar za ka wayi gari a Sokoto ka kwana a ƙasar Sin, China, inda a da aka ɗauka nan ne ƙarshen duniya gaba ɗaya. Kamar yadda na sha faɗa muku, na sha azahar da la'asar a cikin haramin Makka, yi magariba da isha'i Sokoto cikin gidana a rana guda. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba na yi haka. Azahar da la'asar na yi azahar bayan su dai sai in maka mata la'asar bayan ta, jam'i kenan, sai ya sheko zuwa airport. Ƙarshen ta ƙarfe 5, 5:30, 6 mun taso. Ƙarfe 8 na daren nan Sokoto muna nan, 10 na daren Saudiya kenan. Sai na isa gida in yi magariba in isha'i lafiya lau. Wannan karamar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam, shi aka ba wannan. Kuma an ba shi ita da mafi cikar kamala. Me mafi cikar kamala? Duk ni'ima da jin daɗin da kake a ɗakinka kana iya a wannan tabarmar da za ta kai ka Makka. Ma'ana za ka shiga kamar cikin ɗaki ka rufe. An gwada ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna zuwa aikin hajji. Mu ɗin nan an gwada mashi mu, ba ni Malam Mansur ba, mu al'ummarsa. Mu al'ummarsa. Yace an nuna min al'ummata suna kishin gide, suna hutawa, suna zuwa jihadi, suna zuwa aikin hajji. Kaga wannan karamarsa ce. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lah. Allah ce kuma mun hore masa daga cikin shaidanu aljannu wanda ke kutsawa a cikin ruwa suna ɗebo masa lu'lu'i da murjani da kayan ado da abubuwa masu tsada masu daraja. Wa ya'maluna amalan duna zalik, kuma suna wasu ayyuka ba wannan ba, kamar yadda Allah ya ce amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Su gina masa gidaje, su kera masa ababen wato more rayuwa, Su yi masa tukwane na dafuwar abinci da tire-tire na ɗauko su da kofuna na shan ruwa, abubuwa iri-iri suke ƙera masa, kuma cikin kyaftawa da bismillah. Allah ce wa kunna lahum hafizin, kuma mun kasance masu tsare su, dole ne su yi aikin. Kun ga da Allah bai ba su iko ba, ko da Allah bai tsare masa su ba, idan aljani ya tsallaka, shi yana Sham, aljani ya tsallaka ya tafi sabbin sin ya kwancinsa, ya san an yi, yana ya kamo shi, bai iya ba. To amma Allah ya tsare su har ya kasance duk da bayan mutuwarsa shekara guda suna aiki suna zaton cewa yana kallon su, ba su gano ya mutu ba sai da kai me Allah ya ce Allah ramma falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatu al-ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labisu fil azab al-min. Kai mai zuwa wurin bokaye don a faɗa maka zaka ci zaɓe ko baka cin zaɓe, ko a faɗa ma wani abu na gaibi, kaji Allah ta'ala ce law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labisu fil azab al-min. Su iyayen gijin bokan naka, shaidanu, aljannu, su kansu ba su san gaibi ba, da sun sani da ba su shekara guda suna hidima suna wahala Annabi Suleiman na tsaye matace ba su sani ba. Wa ayyuba idh nada.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wa ayyuba, manzo Allah ka ba da labarin annabi na Ayyub, manzon nan mai daraja mai albarka, wanda muka jarabce shi jarabawa wadda ba mu taɓa jarabta wani ɗan adam irinta ba. Don Allah ta'ala ya nuna maka cewa jarabawa ba ta nuna baya son ka. Ga bawansa Ayyub, annabin Allah ne, manzo ne, kuma mutum ne mai daraja a wurin Allah, amma Allah ya jarabce shi, ya hore shaiɗan akan iyalansa, ya hore shaiɗan akan 'ya'yansa, wato ainihin ya wargaza masa gida, ya waye gari cikin jarabawa, sannan ya dawo ya shafi jikinsa. Aka wayi gari Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Annabi Ayyub ƙuraje suna damunsa, suna miki ko ina ya game jikinsa, ya kasance ibada tana son ta gagare shi, amma Allah ta'ala ya kubutar masa da harshensa wanda yake ambatonsa da shi. To shine da lamari ya kai inda ya kai, ya kai intaha, sai Annabi Ayyuba ya addu'a. Wa Ayyuba idh nada rabba, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni massani yadurru, ya ce ya Ubangiji cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kuma Ubangiji kai ne mafi rahaman masu jinƙai. Kun ga a wata ayar Allah ta'ala cewa yayi anni massani shaytanu binusbin wa azab, shaiɗan ya shafe ni da wahala da azaba. To anan akwai iskali biyu a cikin waɗannan ayoyi, domin anan Allah ta'ala ya nuna cewa ya yi ƙara, ya yi kuka, ya yi ƙyallowa, ya ce rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. A wata ayar Allah ta'ala ce inna wajadnahu Sabira, mun same shi mai haƙuri, ni'mal abd, kai ma dallan wannan bawa, innahu awwab, mai yawan komawa ne ga Allah. To yana haƙuri kuma ya kai ƙara? Ya za ku warware mana wannan iskali? Ya ayyuhal mallamuna, aina mallamuna? Warware mana wannan iskali ya ku mallamuna. Na'am.
Idan ba yana haƙuri kamar ɗabi'a, idan mutum bai da lafiya yakan ce wash Allah ko wai Allah da sauransu.
Eh.
Ba dan Allah bai san halin da ke ciki ba ne. Amma ya faɗi wannan saboda.
To an ce inna wajadnahu Sabira, mun same shi mai haƙuri. Yanzu ya gaje haƙuri ya addu'a.
To me yayi? A na baya ba mu yawayen su, mu ba mu yawaye ai. Duk mai son aure shi ya dawo gaba. Muna ganin shi yana ganin mu, ba yana kallon ƙiyan mu ba. Na'am. Kai wannan kayi nisa, za mu ji ka kuwa? To bismillah, na tsakiya, ma na baya ba, na tsakiya. Eh, tashi tsaye. Bismillah, tashi tsaye Sunusi. Mai sunan sarakuna.
Addu'ar da ya kan cewa ni masu ne da ba ta hana saduwa ta ne haƙuri, saboda idan mutum ya addu'a, addu'a ba ta kore haƙuri.
Ahsant. Addu'a ba ta nuna rashin haƙuri. Rashin haƙuri shine kai ƙara ga mutane. Abin da zai nuna maka wannan shine cewa da Allah ya yi fastajabna la, sai muka karɓa masa. Kun ga inda ƙyallowa yayi tsuwa, yayi kuka, wayyo ni Allah, sai can karɓa masa. Amma addu'a ce, saboda haka addu'a ba ta kore haƙuri. Addu'a ba ta kore haƙuri. Yin haƙuri bai hana a yi addu'a. Iskali na biyu, cewar da ya yi anni masaniyar shaitanu binusbin wa azab, shaiɗan ya shafe ni da wahala da azaba. To ai Allah ta'ala ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. A wata ayar ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ba ni baka iko kan mabayina. To ya haka yi kuma Allah ta'ala ya ba shaiɗan iko ya kama shi? Wa zai warware mana wannan iskali? Na'am, tashi tsaye malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mallam, kamar yadda ya zo cikin suratul Shu'ara, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce in yi rashin lahiya, Allah ka sa rashin lahiya ba.
Na'am. Wa idza maridtu fa huwa yashfin.
To shi ma irin haka ne. Bai ce Allah ya samu rashin lahiya ba ko kuma Allah ya kawo mai ciwo, sai ce shi dan ya shafe shi saboda cuta ce.
Eh, amma ba shaidan din ne ba? Kawai jingina ma shaidan don kada jingina ma Allah?
To saboda ba abin ƙwarai na ba.
Eh, to dake ba abin ƙwarai ba ne, daga waye fito?
Wurin Allah.
To me ya kawo sunan shaidan nan? Dan ba a so shi? An masa sharri ne?
A ba shari ba. Ladabi.
Ka kama hanya amma ba ka yi kusa dai.
Ladabi.
Ladabi ne, amma kuma ai dole abin yana da alaƙa da shaidan. Tunda har aka kawo sunansa. Na'am. Da kuna dan faɗin sunaye kila ku?
Sunana Usman.
Usman.
Akan kalla tun da aka ce mashi ɗan innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu.
Mun ji ba?
Da aka ce mashi ɗan innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu.
Eh.
To a nan wurin da aka ce kuma inni masana shaytanu bi nasbin wa azab. Wancan ina nufin halakarwa.
Ahsant. Shaidan baya samun sa'ar bayina ya raba su da ni. Amma ba wai bai iya samun sa'ar su a jarabce su da shi ba. Don haka sa maka ciwo ba matsala ba ne, ƙarin lada ne ba gare ka. Kun ga a nan da shi da shaidan waye riba? Shi ya riba, shaidan ya rubu shi. Inda shaidan ya hana shi zikiri. Don wannan kissar in ka dubi Isra'iliyatu, malaman tafsiri sun kwaso abubuwa da yawa na shara sun zuba cikin littafin Allah. An faɗi abubuwan da ba su dace da annabin Allah ba kan wannan ayar, babu buƙatar kawo su. To inda waɗanda abubuwan sun tabbata, to da shaidan ya samu sa'arsa, to da ya ci karo da wannan aya. Amma kawai cewa shaidan ya cuta ma iyalansa, ya kashe masa 'ya'yansa, shi ya sa masa ciwo a jikinsa, duk wannan ba matsala ba ne, domin wannan bai hana shi kusanci da Allah ba. Shaidan bai samun sa'ar bayan Allah na ƙwarai na ya raba su da Allah, ba ya iya halaka su. Wannan shine ma'ana. Wa Ayyuba idh nada rabbah, annabi ka ba da labarin Ayyuba, bawa mai daraja, idh nada rabbah, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni massani yadurru, ya ce Ubangiji cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mahijin kan masu jinƙai. Tawassuli iri biyu annabi Ayyuba ya a nan. Yayi tawassuli da halin da yake ciki. Rabbi inni massani yadurru, ya Allah kaga halin da nake ciki. Wannan tawassuli ne, domin shi ne ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne ke karɓa kiran wanda ya shiga damuwa, ya shiga wahala, idan kira shi a wannan hali? Sai ce to ya Allah ina cikin halin da kake karɓa addu'a. Kun ga tawassuli ne. Wa anta arhamur rahimin, kuma Ubangiji kai kafi kowa jinƙai. Sai tawassuli da wannan sifa ta jinƙayin Allah don ya samu waraka, kuma sai ya samu.
An ce ba wani bawa da za a jarabta da cuta ya irin wannan addu'a da Annabi Ayyuba ya yi cikin zuciyarsa yana mai yaƙinin samun sauƙi face sai Allah ya sauwaƙa masa. Fastajabna la, Allah ce sai muka karɓa kiransa, muka biya buƙatarsa. Fakashafna ma bihi min durrin, muka kawar da duk wata cuta da take gare shi. Shine a wacce sura ke ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sai Allah ya bubbugan masa da wasu ruwa kamar yadda ya bubbugan ma Isma'il da ruwan Zamzam. Wannan ruwan sai ka ce ɗiba ka yi wanka, yana wanka sai Allah ya kuraye kowane ciwo gare shi. Sannan ka sha ka ƙoshi, yana sha kuma duk wani datti ko wata dauɗa da ke cikin cikin sa kuma Allah ta'ala ya wanke ta. Saboda haka sai ya dawo sumul. Banda wannan, wa atainahu ahla, muka bashi iyalansa, wa mislahum ma'ahum, muka ƙara mashi wani ninki iyansu. Da shi da gare shi sai aka bashi 12. Rahmatan min indina, Allah ce jin ƙai ne daga wurinmu, wa zikra lil abidin, kuma don ya zama wa'azi ga masu bautar Allah. Ma'ana ya zama wa'azi, kar ka ɗauka cewa idan Allah yana son ka ba zai jarabce ka da cuta ba. A'a, albala'u ala qadri manzila, gwargwadon daraja gwargwadon wahala. Shi yasa duk wanda kake ganin cikin wata ni'ima ta ɗaukaka suna tattare da wasu matsaloli da ba su iya buɗe maka shafin su ne bale ka gani. Amma da ka gani da sai ka ce Allah na gode ma, ni dai ɗaukakar ma na fasa, ba ni so. Duk wanda ka ana ce ma ranka ya daɗe ko ala sabbe ne ko gafarta malam, akwai wasu matsaloli da suke danniya suna haƙuri. Dole ne albala'u ala qadril manzila. Wani kibiya ake jefa masa a zuciya baka sani ba, ya kwana da bakin cikin ta bai da yadda zai, kuma ya fito ya waye gari ya haɗe ta ya sa babban riga, kuma ya yi dariya baka ganewa. Wani kuma wata wahala ake kaɗa shi a cikinta, waya wannan sai a bugo masa daga Abuja sai ta rikita shi, duk wani ga ku gaban shi bai ganin ku saboda tashi hankali. Tun ma ba yan siyasa ba. Madalla. To kaga duk wanda ya ga sunansa misali a list EFCC ai tashi hankali ya faru, sai magana sakin zawo cikin wando. Kenan idan Allah ya jarabce ka to ka tuna da kai ko yayi maka ni'ima, kuma dalilin kana cikin ni'ima ne ya maka jarabawa. Domin in kawai in ka zauna cikin ni'ima har abada aljanna za ta yi maka tsada. Ba abin da ke saurin kai mutum aljanna kamar bala'i, fitinu na duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da kaya ka taka sai an goge ma zunubi. To ina ga wanda ya ciwo ya kwanta asibiti ya yi wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku, ina ga wanda ya karye a kafa ko a hannu ko a kafaɗa ko a kunkuru ya yi jinya. To duk wani bala'i da ka sani na duniya, to in dai ka bar ma Allah, ɗaukakar matsayi ne a gare ka. Wasu mutanen Allah ta'ala kan kawo musu jarabawa saboda su cimma matsayin da ya yanka musu. Wanda ita ce ansar da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya bayar dangane da wanda ya tambaye shi cewa Alhassan da Alhussein ya aka suka zama sayyida shababi ahlil janna. Maimakon ya ce ai suna jikokin manzo Allah, kaga wannan ta ma amsa ce. To amma bai so ya ba da wannan ansar ba, domin zaman ka jikan manzo Allah shi kadai bai isa ya qualify ɗinka ka zamo kai da shugaban yan aljanna ba. Ga irin su Miqdad ibn Amr, ga irin su Khalid ibn Walid, ga irin su Mus'ab ibn Umair, ga irin su Ali ibn Abi Talib babansa, ga irin su Usman Ibn Affan, da masu yi da kuɗi, da masu yi da ilimi, da masu ba da lokaci, da masu sadaukar da mutuncinsu, da masu ba da jininsu a kashe su, duk ga sunan gaba ɗaya zamanin Annabi lokacin Hassan da Hussein suna wasa da ƙasa, kuma an ce su ne shugabannin. Sai ka ce Ibn Taymiyyah ya aka yi haka? Sai ce ku kalli abin da Allah ya zo musu da shi na jarabawa daga baya. Kowannensu bayan ya girma an jarabce shi. Alhassan aka jarabce shi da abokan babansa, sahabban Sayyidi Ali, lokacin yaƙoƙin da aka yi, suka zo suka naɗa shi wata 6, amma ganin su ya kamar shekara 60. Da ƙyar ya samu ya sance sarauta daga wayan sai huta. Duk da haka aka biyo shi aka sa masa guba aka kashe shi ya shahada. Shi kuma Husaini Aka jarabce shi shi ma da mutanen da abokan babansa, sahabban Sayyidi Ali, mutanen Kufa. In Shi'a suka gayyato shi kuma suka yarbe shi, suka yaudare shi, suka ci amanar shi, suka ce sun mashi mubaya'a, kuma suka kashe shi. Sannan suka dawo suka cuci al'ummar musulmi, suna faɗin ga Banu Umayya can sun kashe jikan manzon Allah, wayyo su Allah, wayyo su kansu. Suka fara sa baƙaƙen kaya, suka fara tatbiri da zanjiri, suna dukan jikinsu, wai su su ne masoyan Husaini, bayan su ne suka kashe shi. Don ka kalli girman jarabawoyin da Hassan da Husaini suka gamu da su, kana gane girman matsayin da Allah ta'ala ya musu tanadi a cikin aljanna. To ya Allah, idan za ka jarabce mu, ka jarabce mu da abin da zai mana sauƙin karɓuwa, ka jarabce mu da abin da muna iya cin nasararsa. Allah, amma mun fi son lafiya akan cuta. Wa Isma'ila wa Idris. Izbahuka qala ya abati if'al ma tu'mar, ba if'al ma tara ba, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-salihin ko min as-sabirin. Ala rama ya yake min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya wasabta shi da haƙuri, saboda mutum ne mai haƙuri, shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Idris, haka shi ma annabi Idris mutum ne mai haƙuri. Annabi Idris yana cikin jikokin annabi Nuh. Wasu malamai kuma sun ce a'a, tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu aka yi shi. An ce abu uku shi ya fara su. Shi ya fara ɗinka tufa. A da mutane suna ɗebo ganye ne suna ɗaɗɗaure wa ga jikinsu. Shi ne mutum na farko da ya fara tunanin ya ɗebo auduga, ya zarga ta, ya fidda zare, ya saƙa yadi, ya ɗinka, ya fidda bante, sai a ɗaura, sai a ɗaure kunkuru. Aƙalla dai al'aura ta gaba da ta baya sun tsira, ba a ganin su. Da haka shine uban teloli, annabi Idris. Abu na biyu shine ya fara wato duba taurari ya gano hanya. Abinda muka ce muku, zamanin jahiliya in suna tafiya, masana za su ce, to kun ga wannan tauraron, to ku mai da shi hannunku da dama, sai ku juya haka, to ku ci gaba da tafiya, za ku kai gari kaza. Ko kuma tsakanin tauraro kaza da tauraro kaza yi ta tafiya, za ka cimma gulbi inda ruwa suke. Shine al-ihtida'u bin nujum. Allah ta'ala ce wa bin najmi hum yahtadun. Abu na uku shine fara rubutu. Kaji uban yan boko kenan. Ba yan boko kadai ba, har da alarammomi, har da duk marubuta. Duk wanda ya ɗau alƙalami ya rubutu da shi, to jika annabi Idrisu ne. Annabi Idrisu ya fara rubutu, shi ya fara ɗaukar alƙalami ya zana abu da sunan yanzu a karanta a gane abin da yake nufi. Abu ne da a cikin ranka kada iya furtawa da bakinka. To a yanzu ba sai ka yi magana ba, sai ka rubuta ka tafiyarka, wani ya zo ya ɗauka sai ya karanta. Dan Allah jama'a, duk ni'imar da Allah ya yi ɗan adam akwai da ta wuce wannan? Duk ilimin duniya yana nan. Shi yasa Allah ta'ala ya ware sura ta musamman mai suna suratul Qalam, don ka san muhimmancin ilimi a addini. Yace nun wal qalam wa ma yasturun. Nun lil i'jaz, wal qalami, na rantse da biro wanda ka rubutu, wa ma yasturun, na rantse da duk abin da suke rubutawa. Ubangiji yana da iko ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama, amma bai rantsuwa sai da abin da ke da matsayi da daraja da girma. In ka ce wa ma yasturun, duk labirarin duniya tana ciki. In ka ce wa ma yasturun, duk abin da a cikin kwamfutocin duniya yana ciki. In ka ce wa ma yasturun, handset handset ɗin nan duk tasa-tasan da ke ciki, da na WhatsApp da na Instagram da na Facebook da duk rubutun duniya yana ciki. Ashe wannan bai nuna girman Allah ba? Ka taɓa ganin wata halitta ta rubuta wasiƙa banda ɗan adam? Hudu hudu dai karewa tsuntsu mai ilimi annan wasiƙa ba shi an kai ya cije kai, ba shi rubuta ba, ce rubuta ka ce ka kai ba. Ko yana yi? Raƙumi yana rubuta wasiƙa ya kama abokinsa? Giwa ba? To duk wata halitta Allah da ka sani ba ta rubutu sai mu. To mu kuma gawa muka koya ga annabi Idris alaihi salatu wassalam. Wa Zulkifl, Shi kuma Zulkifli ɗa ne ga Annabi Ayyub. Kun ga ashe babu mamaki don yayi gadon haƙuri, tunda Annabi Ayyuba babu wanda Allah ya jarabta irin jarabawar da ya masa game da ciwo. Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, duk wa'annan mun shigar da su cikin rahamar mu, innahum min salihin, suna cikin mutanen kirki. Kaga wannan sun tsira. Duk mutumin da Allah da kansa ya shi ce mutumin kirki ne, ai kaga ku kirkinsa ya tabbata. Wa zannun.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Mun amsa ta, mun amsa. Fastajabna la.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Wa zannun ay wazkur zannun, manzo Allah ka ambaci zannun, ko kuma walaqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa zannuni atainahu rushdahu. Shi ma zannun mun bashi shiryarsa, iz zahaba mughadiban, lokacin da yaje yana cike da fushi. Suwa yake fushi da su? Mutanensa, saboda yayi wa'azi an ki karɓa. Don haka in kai wa'azi ba ta kai zafin zuciya ka fusata ba. Annabi Zunnun anan da ya fushi ya gamu da jarabawa. Ce kai ka lallashi mutane, ka bi su a hankali, ka zama musu kamar iccen kaɗe ko iccen ɗunya ko iccen mangoro. Mutane na ɗaukar dutse suna jefawa, shi ko yana kaɗo musu abin da ya fi nunewa, sai ɗan da ya nuna yake kaɗuwa. To haka ake son mai dawa ya zamanto da'iman, ka zamo natsatse daga duk fitinu, ka ratse don gudun jama'a su watse, daga gun ka su kama kutse in ya zama ka tausaya ba. Malami tamkar ɗabibu mai tiyata ne ga aibu, dole ne ya zamo labibu ko ya jawo daɗin musibu in fa bai yi a hankali ba. Wannan waƙa ta tsofi wasu daga cikinku, ta tsofi wasu daga cikinku. Waƙe na ne na ban kwana lokacin da muka kammala digiri a Madina, shekara 24 kenan. Ba ta tsofi wasu ku ba? A ba da yawa ba dai, kalilan ko. Allah ce wa zannuni iz zahaba mughadiba, ka ambaci annabi Zunnun lokacin da ya je ya tafi ya bar garin su yana mafushi da mutanensa. Fa zanna an lan naqdira alai, sai ya ɗauka cewa ba za mu kuntata masa ba. Naqdira alaihi anan kuntatawa ne, wa man qudira alaihi rizquhu ko. Al-Imam Shinqiti ya ce a yana ya ɗauka fassara ta biyu, shine min al-qada'i wal qadar. Allah na qadira alai, ba za mu hukunta masa wata matsala ba. To sai gashi ko ya gamu da matsalar. Shine Allah ta'ala ce iz abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Ya gude ba mutane sai ce tunda ba kujin wa'azi na yi gaba ni na tafi. Sai hau jirgin ruwa. Suna cikin tafiya sai jirgi ya rinka tangal tangal. Ga annabin Allah cikin jirgi, ga talakawa bayan Allah, ga jirgi yana tangal tangal yana son nutsewa. Almallah, me kuke ce ma matukin jirgin ruwa? Me sunansa? Matuƙi ko? Babu Hausa kenan. Sai ce a cikinku akwai mai laifi, a cikin jirgin nan akwai wanda ya ma Allah laifi, don haka lalle jirgin nan zai kife da mu, in ba haka ba dole ya fita. To ya za a gane wane ne? Sai aka ce ai ƙuri'a. Fasaha ma kaji ku masu larabcinmu na Najeriya sai a ce musahamatu Sheikh Abdullahi dan Fodi, Abdullahi ibn Fodi. Musahama ƙuri'a kenan, gudunmawa isham ake kiransa. Haka ishamat ya kamata, ba musahamat ba. Allah cikin mallan. Fasahama ai faqtara'a fa kana min almudhadin, sai zama cikin waɗanda ba su ci ƙuri'a ba. Don haka dole ya tsalle aka ce ka fita ka ba mu jirgi ya tsira. Da ya fada cikin ruwan faltaqamahu alhut, Sai babban kifi ya haɗiye shi. Wa huwa mulib, yana wanda aka zarga, saboda ya gudo daga fagen fama. Wurin wazi ba a gudu, zaka dage kai ta yi hatta ya tiya kal yaqin, har sai mutuwa ta cin maka. To shine Allah ta'ala ce falaula annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawm al. Ya kuru abin da ya cece shi tasbihi, ambaton Ubangiji. To wani irin tasbihi ne? Shine Allah ya kawo wannan sura. Fanada fi zulumat, sai yayi kira a cikin dufai, ga duhun dare, ga duhun kifi, ga duhun teku. Fanada fi zulumat alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kaga nan ma tawassuli biyu yayi. La ilaha illa ant tawassuli ne da tauhidi. Subhanak, tsarki ya tabbatar maka, ba bai yi ma yadda baka so, duk yadda kake so ba a jayayya. Inni kuntu min zalimin, gane nan dai dan bawan gana zalunci kanshi. Rabbu dan bawan gana ka mai zunubai ba iyaka, gane nan fa ina ta tuba. Jalla can a cikin Qur'ani kayi alkawari gare ni in na roƙa zaka bani, ko da ɗaya baka ko hana ni duk abin da na tambaya ba. Rabbu ni firdausi uliya, wadda duk ita ce fiyayya, can nake so in bi hanya gun Muhammadu inda manya ni da shi ba a sha muke ba. To amma ba ta tsaya nan ba, addu'ar nan sayyidina sa iyayena zumaina har da dukkan sahibaina duk su zo mini can wurina ba da shan wata yar wuya ba. Fastajabna lah, Allah ce sai muka karɓa masa wannan addu'a. Wa najjaynahu min al-ghammi, muka kuɓutar da shi daga damuwa. Akwai damuwar da tafi Allah ya aike ka, ka yi raki, ka gudu, ka tafi ka ya kamma yau ga ka cikin cikin kifi, kun baka san yadda za ka yi da kanka ba. Sai Allah ya ce wa najjaynahu min al-ghammi, muka kuɓutar da shi daga sulu, daga bakin ciki, daga tsanani da wahalar da yake ciki. To wannan annabi Zunnuni kawai ya shafa Yunus? A'a, sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, duk mummunai haka muke kuɓutar da su in sun yi irin komawa ga Allah yadda Zunnuni yayi. Saboda haka duk lokacin da musiba ta cin maka, ka ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar annabi Yunus ma da biha makrubun illa farraja Allahu anhu. Ba wanda ke shiga cikin damuwa da bakin ciki yayi wannan addu'a sai Allah ya kuraye masa ita. Haka wannan ita ce addu'ar masu damuwa. Ya ke wadda aka jarabce ta da ɗanta yana cikin wani hali, tana cikin bakin ciki. Ya ke wadda aka jarabce ta da mijinta yana gana mata arkane. Ya ke wadda aka jarabce ta maza sun ki fito mata. Ya ke wadda aka jarabce ta duk wanda ya zo ubanta ya kore shi. Ya kai mai damuwa, check ya ki fitowa, bota ta laƙe, kwangila babu, duk wata damuwa, duk wani bakin ciki na duniya wanda ya hana ka barci, ka ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Allah zai kuraye maka wannan damuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura kamar da muka ce kanun labaran tarihin annaba take bara. Mu je ga Zakariya alaihi salam.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Innahu
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Wa Zakariya, manzo Allah ka ba da labarin Zakariya, ko kuma walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin wa atayna Zakariya rushdahu iz nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Shi kuma Zakariya ka ba da labarin lokacin da ya tsufa, rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba, kashi yayi sanyi sannan kai yayi furfura, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, da dai ban taɓa roƙonka baka bani ba, to yau ga addu'ar da ban taɓa yi ba. Wa inni khiftu al-mawali min wara'i, Allah na ji tsoron magada a bayana, ba wanda zai tsaya aikin da nake yi. Wa kanat imra'ati aqiran, matata bakarariya ce ba ta haifuwa. Fa habli min ladunka waliya, Allah roƙo nake ka bani mai jibinta ta, mai gado na, yarithuni wa yarisu min ali Yaqub Waj'alhu rabbi radiya. Allah ka sa ya gadi addinin nan, ya gadi annabtar nan tawa ta gidan Alu Yaqub kakannina. Ya Allah, ka sa ya shi zama radiya, yardadde a gurinka. Shine Allah ya ce iznada rabbu rabbi la tazarni fardan. Yace Allah, kada ka bar ni kadai. Allah, yau ni kadai nake, ban da kowa. Allah, ban da kowa in ba kai ba. Allah, ka bani magaji. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah, kai ne mafificin masu gado, domin satarisul arda wa man alaiha. Duk duniya da abin da ke cikinta Allah zai shirin gade su. Fastajabna lah. Allah ce sai muka karɓa kiransa. Wa wahabna lahu Yahya, muka bashi kyautar ɗa, muka sa mashi Yahaya, sunan da ba a taɓa yin irinsa ba. Lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ba a taɓa kiran wani Yahaya gabaninsa ba. Allah da kansa ya sa masa ya rayu, Yahaya ya rayu ko yana rayuwa, don ka san ba wanda zai mutu ne aka baka ba, saboda ka daɗe baka samu ba, kuma tilo ne aka baka, amma an baka babba. Wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa iyalinsa. Matarsa tana da gyne problem, kuma babu likita ƙwararre a wancan lokaci. Sai Allah ya ce mu za mu yi wannan aikin. Da aka tiyata rabbaniya aka yi mata. Aslahna lahu zawja, da kun fa ku da ta samu lafiya. Kaga amfanin zama da mutumin kirki. Yanzu da wani take aure da ba Annabi Zakariya ba, za ta samu wannan falalar? Don haka ya ku mata, ku zaɓi maza na kirki. Ya ku maza, ku zaɓi mata na kirki. Fa alaika bi zati din. Albarkacin miji yana kai ga mata, albarkan mata ko takan kai ga miji. To duk da abota aljalisu salih, annabi ya umarni mu kyautata neman aboki na ƙwarai. Duk wanda za ka yi abota da shi ka ya zama kirki ne. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Allah ya ce da shi Zakariya da matarsa da waɗancan da muka ambata baya, Zunnuni da Zulkifli da Idrisu da Isma'ilu da Ayyuba da Sulaimana da Dawuda da Nuhu da Lutu da Harunu da Musa da Ibrahimu, duk gaba ɗaya waɗannan kanu yusari'una fil khairati. Abin da yasa suke da matsayi a gurinmu, gaggawa suke in sun ga aikin alheri, ba sa ragganci. Wa yad'una na raghaban wa rahaban. Dalili na biyu, suna kiran mu cikin jin daɗi da cikin tsoro. Sanda suke cikin jin daɗi suna addu'a, sanda suka matsu suna addu'a. Sannan raghaban wa rahaban, suna kiran mu suna kwaɗayi, suna kiran mu suna jin tsoro. In sun yi addu'a ganin suke Allah ya karɓa, in sun yi addu'a tsoro suke, shi na kai matsayin za a karɓa. Wa kanu lana khashi'in. Dalili na uku, sun kasance masu khushu'i, masu khudu'i, masu tadalluli, masu tadarru'i, masu kankan da kai zuwa ga Allah. Da haka ya kai bawan Allah, kada ka kasa wajen roƙon Allah ga duk halin da ka shiga ciki. Wasu bayan Allah sun cimma matsayin da suka cimma masa ne saboda roƙon Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka maɗaukaka da siffofinka kyawawa tsarkaka, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka bunƙasa arzikin wannan ƙasa. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci a cikinta. Allah ka taimaki musulmi, ka taimaki masu taimakon musulunci. Allah, shugabanmu ka bashi lafiya. Allah, sauran jagororinmu ka yi musu jagora. Allah ka ɗora su ga abin da zai zama mana maslaha, ya zama mana taimako, ya zama mana tausayi, ya zama mana jinƙai, ya zama mana ɗaukaka, ya zama mana cin nasara da samun ci gaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna ya maulana innaka afuwun karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم